Maryam Yahaya ta sake shiga bakin duniya saboda rawar da ta yi a wani gidan gala a ƙasar Dubai. Tuni dai wannan bidiyo ya gama karaɗe kafafen sadarwa, inda aka ga Maryam Yahaya tana ta cashewa tare da wata Balarabiya a ƙasar Dubai. Jarumar kuma ita ce da kanta ta fara wallafa bidiyon a kafafenta na sada zumunta, inda wasu da dama suka gani suka yaba, wasu kuma suka kushe gami da yin ba'a da kuma zage-zage. Yanzu dai bari ku fara ganin ɗan gajeren bidiyon, daga bisani kuma za mu karanto muku kaɗan daga cikin wallafe-wallafen da mutane suka yi a kai. Daga cikin mutanen da suka yi magana akan wannan bidiyo na Maryam Yahaya akwai Young Ustaz, inda ya ce, "Wai ba wannan yarinyar bace ke gab da kabari kwanaki kamar mai kwashoko? Lallai ɗan adam gafalalle ne. Ko lahira aka kai wasu aka nuna musu wuta da aljanna aka dawo da su, sai sun yi ma Allah isgilanci." Bichi Emirate TV su kuma suka ce, "Tallan kanki kike wa Larabawa da 'yan yawon buɗe ido, wawiya kawai." Inda Bichi Emirate TV suka nuna cewa wannan kwata-kwata ba wayewa ba ce. MHSS Bulama ya ce, "Wawuyar yarinya wadda ba ta da hankali." Abbatin Kawo shi kuma ya ce, "Wannan addu'ar shari'a ta fi buƙata, ba ita bace ta kusan mutuwa kwanaki." Amy ya ce, "Don Allah ku duba yadda wannan biranya take wulaƙanta kanta." Abdul Fashir a nashi ra'ayin shi kuma sai ya ce, "Wa'annan sun fita iskanci." Sai Ummita Nur ta ce, "Ta ga wacce ta fita iskanci, 'yar banza." Haka dai mutane suka ta maganganu a kai, amma mun tsakuro muku ne kaɗan daga ciki.